Fara da labaran duniya tukuna, Muhammad Annur Muhammad ne ke tare da ku. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ba zai halarci taron shugabannin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki guda 20 ba, wato G20, wanda za a yi mako mai zuwa tsibirin Bali na Indonesia. Jami'ai a Jakarta sun ce Moscow za ta tura ministan harkokin wajenta ne Sergei Lavrov a madadin shugaban. Ana zargin cewa fadar gwamnatin Rasha na ƙoƙarin kauce fito na fito ne da za a iya samu tsakanin Putin ɗin da wasu shugabannin duniya da suka hada da Joe Biden na Amurka. An jiyo Mr. Biden na cewa dai idan ya je taron zai yi ƙoƙari ya tattauna da takwaransa na China Xi Jinping a gefen taron domin ɗaukar matakin rage zaman zulumin da ake ciki. Shugaba Zelensky ya ce Ukraine na taka tsantsan da bi sannu a hankali bayan da Rasha ta ce za ta janye dakarunta daga birnin Kherson na kudancin ƙasarsa. Mr. Zelensky dai ya yi kira ga 'yan ƙasarsa da su yi hankali, yana mai gargaɗinsu da cewa yaƙi ɗan zambo ne.
Ворог не робить нам подарунок.
The enemy does not give us gifts or make gestures.
Ya ce abokin gaba ba wata kyauta ko tukuici zai bamu ba, ko kuma wani fatan alheri. Sanarwar ficewar Rasha dai daga birnin ta zo ne mako 3 kawai bayan shugaba Putin ya ce zai mamaye Kherson ɗin da kuma wasu yankunan Ukraine guda uku, waɗanda zuwa yanzu ba ko ɗaya da dakarun Rasha suka kama baki ɗaya. Shugaba Biden na Amurka ya ce zaɓen da Amurka sun yi amfani da damar su ta zaɓen rabin wa'adi na 'yan majalisar dokokin da aka yi ranar Talata, inda suka bayyana damuwarsu da abubuwan da ke ci musu tuwo a ƙwarya, kama daga hauhawar farashi da tsadar rayuwa da tsaro da dimokuraɗiyya da kuma batun 'yancin zub da ciki. Da yake jawabi ga taron manema labarai, ya ce ya ji daɗin yadda sakamakon ya kasance zuwa yanzu.
While the press and the pundits are predicting a giant red wave,
Ya ce yayin da 'yan jarida da masu fashin baki ke hasashen samun wata gagarumar guguwa, to hakan bai faru ba, bai kasance ba. Shugaban ya ce duk da yadda sakamakon ya karkata, har yanzu yawancin Amurka na goyon bayan manufa da kuma tsare-tsarensa na tattalin arziki. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani sabon bincike da aka gudanar ya nuna cewa tasirin masana'antu ko ɓangarorin da ke cin moriyar makamashi mai gurɓata muhalli ya ƙaru sosai a shekarun nan. Nazarin, wanda ƙungiyar yaƙi da sauyin yanayi ta Global Witness ta yi, ya nuna cewa sama da mutane 600 da ke halartar taron koli na sauyin yanayi na duniya a Masar suna da alaƙa da kamfanonin mai da gas. Bayanan da rahoton ya kunsa waɗanda aka nuna BBC sun nuna cewa masu kamun kafa na irin waɗannan kamfanoni har ma sun fi yawan wakilan ƙasashen da ke fama da matsalar sauyin yanayi da suka hada da Pakistan da Bangladesh da Mozambique a wannan taro. Masu fafutuka sun ce nan gaba suna son a haramta wa wakilan irin waɗannan kamfanoni halartar duk wani taron koli na sauyin yanayi. Fitacciyar 'yar fim ɗin nan 'yar ƙasar Iran Taraneh Alidoosti ta sanya wani hotonta kanta a buɗe ba ɗan kwali ko hijabi domin nuna goyon bayanta ga zanga-zangar da ake ta yi a kan ƙin jinin gwamnati a Iran. Matar ta kuma riƙe wani kwali da aka rubuta "Mace, rayuwa, 'yanci" a harshen Kurdawa, wanda wannan kusan shine taken zanga-zangar da mutuwar wata matashiya Bakurdiya Mahsa Amini a hannun 'yan Hizba ta janyo.
She's one of the most prominent figures inside Iran to take the risk of siding so openly.
Wakilin BBC ya ce tana ɗaya daga cikin manyan fitattun mutane a cikin Iran da suka tara a radi da ka suka fito fili karara suka goyi bayan masu zanga-zangar. Tauraruwar ta fim tana da mabiya kusan miliyan 8 a shafinta na Instagram. To, labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To, sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Shugaba Biden na Amurka ya bayyana zaɓen tsakiyar wa'adin ƙasar da aka yi jiya Talata, wato ranar Talata, a matsayin rana ce mai kyau ga dimokuraɗiyya ta Amurka, yayin da har yanzu ba kai ga bayyana sakamakon zaɓen majalisun dokokin ƙasar ba. Sai dai ana ganin jam'iyyar Republicans ita ce za ta samu rinjaye a majalisar wakilai ta ƙasar, amma shugaba Biden ya ce guguwar da aka riƙa tsammani to bata faru ba. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Shugaba Biden ya ce sakamakon zaɓen tsakiyar wa'adi ya sa hankalinsa ya kwanta, musamman yadda masu nuna rashin amincewa suka sha kaye a zaɓen. Shugaban ya kuma ce bayan tarzoma da ta barke a majalisun dokokin ƙasar a ranar 6 ga watan Janairun bara, shugabannin ƙasashen duniya da dama sun yi tunanin cewa demokradiyyar Amurka na gab da rugujewa. Sai dai duk da cewa jam'iyyarsa ta Democrats na kan hanyar rasa rinjaye a majalisar wakilai, kuma akwai yiwuwar za ta rasa rinjayen a majalisar dattijai, amma yadda aka riƙa tsammanin cewa sakamakon zaɓen zai fi haka muni, aka san haka ne ya faru, wanda wani abu ne da shugaba Biden din ya yi saurin nunawa a jawabin da ya yi wa manema labarai, inda ya ce duk da wannan koma baya, 'yan jam'iyyar Democrat sun taka rawar gani a zaɓen. Ko da yake ya la'akari da kuri'ar jin ra'ayoyin jama'a da kayan da wasu 'yan takarar jam'iyyar Democrat suka sha, waɗanda a cewarsa abubuwa ne da suka nuna cewa akwai Amurkawa da dama da ba su gamsu da yadda gwamnatinsa take tafiyar da harkokin ƙasar ba.
Voters spoke clearly about their concerns about raising costs, the rising costs that they're in.
Ya ce masu kada kuri'a sun fito fili karara sun nuna damuwarsu akan hauhawar farashin kayayyaki da tsadar rayuwa da kuma buƙatar shawo kan matsalar hauhawar farashin kayayyakin. Yanzu mutane da dama da suka yi fushi suna cikin matuƙar damuwa, kuma abu ne da ya shafi matsalar masu aikata miyagun laifuka da kuma yadda za a tabbatar da tsaron lafiyarsu. Sai dai da aka tambaye shi akan ko zai sauya manufofinsa bayan da aka fitar da sakamakon zaɓen, sai ya ce babu wani abin da zai sauya, yana mai cewa matsalar ita ce Amurka ba su fahimci abubuwa masu inganci da gwamnatinsa ta gudanar a cikin ƙasar ba. Sai dai ya zama masa dole ya gabatar da waɗannan hujjoji ga masu kaɗa kuri'a a sauran ragowar shekaru 2 da suka rage masa akan mulki. Ya kuma nuna aniyarsa ta sake tsayawa takarar neman shugaban ƙasa wa'adi na biyu.
A gaida Raliya Zubairu. To ana tare ne da sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai Najeriya, inda rahotanni daga jihar Nasarawa ke cewa an kwashe kwanaki 2 a jere sojoji suna lugudan wuta ta sama kan wasu wurare na jihar. Sai dai wasu Fulani makiyaya da abin ya ritsa da su, waɗanda suka ce basu ji ba basu kuma gani ba, sun koka cewa harin ya shafi rigagen su fiye da 30, inda aka hallaka musu mutane da dabbobi, aka kuma tarwatsa musu wasu dabbobin suka shiga daji. Ga dai rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Wata majiyar tsaro ta shaida wa BBC cewa sojojin sun kaddamar da lugudan wutar ta sama ne a wasu sassa na ƙauyukan Adudu da Agwatashi na yankin ƙaramar hukumar Obi da kuma ƙauyen Afere na yankin ƙaramar hukumar Keana na jihar Nasarawar. Daga baya kuma sai ga labari cewa irin wannan lugudan wuta ya shafi wasu rugagen Fulani makiyaya da ke ƙauyen Abuni na yankin ƙaramar hukumar Awai a jihar. Alhaji Sa'idu, wani makiyayi da abin ya rutsa da rigarsu a ƙauyen na Abuni, ya ce tun daga ranar Litinin zuwa jiya Laraba ake kaiwa rugagensu hari ta sama.
Allah ai mana ta'adi kan mai dimbi yawa, don an kashe mana mutane biyu, an raunata wasu suna asibiti, mutum shida wanda aka kai asibiti.
To dabbobi kuma fa?
Mun lissafa saniya 63.
To waɗanda aka raunata fa a shanun?
Su waje ma ba mu gane wasu yanzu, an raunata shanu da yawa. Jiya Laraba ma an sake kawowa.
To me kuke jin yasa aka kawo muku wannan hari?
Wallahi mu dai ba mu san laifin mu ba, ba mu sani kuma ba mu da wani laifi.
Ko kuwa kuna zaune ne kusa da inda ake aikata miyagun laifuka?
Wallahi babu, duk wannan babu, ba mu ji labari ba ko alama.
To akan ce dan kuka shi ke jama uwa jifa, ba wasu daga cikin ku ne ke aikata miyagun laifuka suna zuwa su fake tare da ku ba?
Da sai a zo a kawo hukuma daga ƙasa suna bincike, in akwai masu laifi ai sai a kama su. Ba mu ji ba, ba mu gani ba. To da kaman za a zo a kama wanda ake tsammani da laifi, masu laifi za su fita, wanda ba su da laifi kuma za su fita. To duk ba wannan, kawai sai dai muka ga jirgi, za mu ce ma ko na gwamna ne zai je wani ziyara, kawai sai muka ji harbi, kawai ana harbi mu, ana harban mamu dabbobi.
Rigage nawa wannan al'amari ya rutsa da su a wajen naku?
Rigage ya kai 32 ne.
To hukumomi suna sane da wannan al'amari da ya auku gare ku?
Suna sane, an kai masu magana, an gaya masu, kuma sun zo sun gana ma idonsu.
Suwa kenan?
Su na kusa da gwamna, da ciyaman na Nasarawan gaba ɗaya, da mataimakin ƙungiyar Miyetti Allah. To sai gaban karamar hukuma na Awai ba. Sun jajanta mamu, aka yi masu bayanin abin da ya faru. Suka rubuta, hakika sun ce za su ɗau mataki.
Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin kwamishinan yaɗa labarai na jihar Nasarawar, Muhammad Yakubu Lawal, kan wannan batu, amma bai ansa kiraye-kirayen da muka yi ta masa ta waya ba. Yayin kuma da muka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar mayaƙan sama ta Najeriya, Air Commodore Edward Gabkwet, ya buƙaci mu bashi zuwa yau Alhamis don ya gudanar da bincike, sannan ya yi mana ƙarin bayani. Wannan hari da Fulani makiyayan ke zargin an kai musu ta sama bisa kuskure dai ya auku ne bayan da babban hafsan mayaƙan sama na Najeriya, Air Marshal Oladayo Amao, ya bayar da tabbaci cewa an kafa wani kwamiti wanda zai duba zarge-zargen da ake yi game da hare-haren da sojoji kan kai kan fararen hula ta sama bisa kuskure don shawo kan aukuwar hakan. Abdulsalam.
Kawo ƙarshen aikin rundunar Barkhane wadda ke yaƙi da masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel tun 2014. Sanarwar Mr. Macron ta jiya Laraba ta ce matakin da yi ba yana nufin sojojin Faransa za su fice daga yankin gaba ɗaya ba. Akan haka ne Cima'ila Isufu ta tambayi Sani Rufa'i, wani masanin tsaro a Nijar, don jin abin da wannan mataki ke nufi.
Ba shi ba ne karan farko da ya faɗi shi, a hukumance ne yanzu ya bayyana, amma tun nan da wasu watanni ai an san wannan rundunar, an san babu ita. Kenan yau abin da Macron ya faɗi kurin shine na farko ci baya da ita Horon tukun, tunda tun shekara ta 2012 da ta shigo da sunan yaƙi da 'yan jihadi a Mali ta hanyar kayan ma Barkankin rundunar da ake ce ma Serval, wanda daga baya ta koma Barkhane. Bayan ta ma aka kirkiro wata ƙungiya da kashin ta wanda ta haɗa ƙasashen Turai wanda ake ce ma Takuba. A ƙarshe aka yi ɓannar da aka yi, bai sa ba aka ci galabar da ake so. Kenan wannan wani kasa ce ga ita Horon shi ba abin da ta ayyana.